Allah ya isa, Allah shi saka muna, an cuce mu. Da nan zuwa wata 2 Allah shi saka muna.
Amin.
Allah shi isan muna.
Amin.
Wato magana dangane da Baba Cani, dangane kuma da rusau da ake ta fama da shi a Niamey, babban birnin Nijar. To ku saurara ku ji jama'a, zan faɗi gaskiya abin da na sani. Eh, zan faɗi gaskiya abin da na sani kuma zan yi adalci a matsayina na shugaba, mutumin kirki, adali, mai ilimin addini da na boko bakin gwargwado kuma ɗan almajiri. Wato mutane da dama suna ta kira na daga nan cikin ƙasa Nijar, a sassan jihohi daban-daban da kuma Najeriya dangane da magana da game da Baba Cani. Ina so don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya tsaya ya saurara, ya yi sharing, don muna so ne wannan bidiyon ta kai har gaban Baba Cani. Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a waɗanda ba su sani ba su sani cewa ina so su sani kuma su natsu su saurara. Dangane da rusau ɗin da ake ta fama da shi a Yamai, ina so ku saurara ku ji bayanin da zan yi. Wannan rusau da kuka ga yana faruwa a Niamey, akwai wasu wuraren da gwamnati ta riga ta keɓe su, ta yi sanarwa ta hana gini a wurin. To da daman jama'a sun zo sun saya kuma sun yi gini a wajen, wanda tun zamanin Baba Tanja, wato gwamnati ta hana gini a wannan guraren, kuma sanin kanku ne cewa da yawan jama'a sun sayi wannan guraren kuma sun yi gini. To shi ne gwamnati ta waiwaya kuma yanzu shi ne take rurrusa irin waɗannan wuraren. To babban ƙalubalen da ke da kwai shi ne, jama'a da dama suna ɗauko rusasshun gurare, wasu ma ba ma na nan ƙasar Nijar ba ne, suna yaɗawa. To ya kamata a ce ku ji tsoron Allah, ku bar kakkafe waɗannan bidiyoyin kuna amfani da su domin ɓata ma Baba Cani suna. Sannan kuma kira da adalcin da muke so Baba Cani ya yi ma al'umma shine waɗanda suka sayi waɗannan guraren, wasu da dama suna da masaniya a kai, wasu kuma ba su da masaniya a kai. To muna so a cikin adalcin Baba Cani ya ƙara dibawa da yanayin da ake ciki da kuma yanda damuna take, don Allah ya duba, ya yi adalci, ya tausaya ma mutanen nan waɗanda ba su da masaniya a kan wannan abun. Don Allah a taimaka a ba su wasu guraren ko kuma a mayar musu da kuɗinsu. Su kuma waɗanda suke da masaniya a kan cewa an hana ginin wannan gurin suka saya suka gina. To don Allah Baba Cani, muna so a yi adalci, a nemo waɗanda suka sayar musu da waɗannan guraren, a gurfanar da su a gaban kotu, a yi adalci, a yi hukunci, a yi musu hukunci a kai. Sabida irin waɗannan matsaltsalun ba wai nan kaɗai suke faruwa ba, ba nan Niamey kaɗai ba suka faru, har nan Maraɗi akwai irin waɗannan matsaltsalun sosai. Kana iya ganin mutum da hili, hili guda an saida ma sama da mutum uku shi, mutum biyu, wani ma sai ya zo ya ɗora gini a yi ta faman rigima. Ana ba a nan ba a justice, ba a commissariat, ba a gendarmerie. To sabida haka don Allah muna kira da Baba Cani ya tausaya, ya duba wannan al'amarin, ya a tausaya ma mutanen nan waɗanda suka sayan musu da waɗannan guraren, tunda sun fi su sani akan wannan matsalar ta cewa gwamnati ta hana. Wasu ba su sani ba, wasu ma daga Libya sai ka ga mutum ya turo kuɗi, wani daga Algeria, wani daga Gabon ya turo kuɗi an sai mai guri. To tunda su ba su da cikakkiyar masaniya akan wannan abu, don Allah muna so Baba Cani ya taimaka ya duba wannan al'amari, a samu waɗannan mutane a tallafe su da guri da muhalli, da kuma su waɗancan waɗanda suka yi wannan manaƙisa, don Allah a kama su a gurfanar da su a gaban kotu. Ina fatan wannan saƙon nawa zai isa har zuwa ga Baba Cani. Dual citizen yake magana, shugaba mai adalci kuma adali, mai ilimin addini da na boko bakin gwargwado, ɗan almajiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.